Duniya na ƙara fuskantar wani sabon babi na rikici tsakanin Amurka da Iran ne? Kuma me yasa birnin Istanbul ya zama ɗaya daga cikin wuraren da mutane ke nuna fushinsu a fili? A jiya 1 ga watan Fabrairun 2026, masu zanga-zanga sun fito tituna a birnin Istanbul na ƙasar Turkiya domin nuna adawa da Amurka, yayin da tashin hankali tsakanin Amurka da Iran ke ƙara kamari. A yayin wannan zanga-zanga an ga mutane na ƙona hotunan shugaban Amurka Donald Trump da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wajen ofishin jakadancin Amurka da ke Istanbul. Masu zanga-zangar sun ce sun fito ne domin nuna goyon baya ga al'ummar Iran, inda suka bayyana fushinsu kan manufofin Amurka da kuma Isra'ila da suke zargi su ne masu ƙara tayar da rikici a Gabas ta Tsakiya. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun riga ɗaga alluna ɗauke da saƙonni na adawa da tsoma bakin ƙasashen waje a harkokin Iran, wanda wannan zanga-zanga na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun ƙarin barazanar soji, takunkumi da kalaman siyasa masu zafi tsakanin Washington da kuma Tehran. Sannan masana harkokin siyasa na ganin irin wannan zanga-zanga na nuna yadda jama'a a biranen ƙasashen Musulmi ke cikin fushi da Amurka, musamman kan rawar da take takawa da ita da Isra'ila game da rikice-rikicen Gabas ta Tsakiya. Jami'ai a Turkiya sun sa ido kan wannan taron, amma babu wani rahoton tashin hankali da ya faru zuwa yanzu. Babu wata sanarwa kuma kai tsaye daga Amurka ko kuma Isra'ila kan wannan lamari. Sai dai abin da ya bayyana shine rikicin Amurka da kuma Iran ba wai kawai yana gudana a fagen siyasa da soja ba ne, har ma a yanzu ya fara bayyana kansa a titunan biranen duniya. Duk da cewa sojojin Amurka suna shirin kai hare-hare kan Iran, ministan harkokin wajen ƙasar Abbas Araghchi ya shaida wa CNN a jiya Lahadi cewa yana da yaƙinin za a iya samun cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da kuma Tehran kan shirin nukiliyarta. A cewarsa, abin baƙin ciki ma shine mun rasa amincewar tattaunawa tsakaninmu da Amurka, amma har yanzu musayar saƙonni ta ƙasashen abokai yana taimakawa sosai wajen samun tattaunawa mai amfani da Amurka. A ɓangaren Amurka ma akwai alamun irin wannan fata a ƙarshen wannan makon, inda aka ji shugaban Amurka Donald Trump a cikin jirgin Air Force One a ranar Asabar yana cewa 'yan jarida, Iran na tattaunawa da mu kuma za mu samu matsaya nan ba da jimawa ba. Araghchi ya ƙi yin alƙawarin cewa Iran za ta shiga tattaunawa kai tsaye da wakilan Amurka, amma ya mai da hankali kan buƙatar magance ma'anar tattaunawa maimakon tsarin Amurka na dole da kuma barazana. Maganganunsa sun zo ne yayin da shugaban Iran Ayatollah Ali Khamenei ya gargaɗi Amurka da cewa duk wani harin Amurka kan Iran zai haifar da yaƙi gaba ɗaya a yankin. Khamenei ya shaida wa taron jama'a a masallacin Imam Khomeini a Tehran a ranar Lahadi, inda ya ce Iran bata shirya kai hari kan kowace ƙasa ba, amma ƙasar Iran za ta mayar da martani ga duk wanda ya kawo mata hari, irin martanin da ba zai taɓa mantawa ba, kamar yadda kafofin yaɗa labaran gwamnatin ƙasar suka rawaito. A cewarsa, ya kamata Amurka su sani idan suka kai wa Iran hari a wannan lokaci, to fa zai zama yaƙi a yankin ne gaba ɗaya. Ya kuma fitar da irin wannan sako a shafinsa na X. Sai dai a ranar Lahadin Trump ya yi martani kan wannan magana, inda ya ce duniya za ta gani nan ba da jimawa ba ko Khamenei yana da gaskiya wajen gargaɗin cewa harin Amurka zai haddasa yaƙi a yankin gaba ɗaya, kuma me zai sa ba zai ce hakan ba? Tabbas zai iya cewa haka, in ji Trump. Amma dai kar ya manta cewa muna da manyan jiragen ruwa masu ƙarfi mafi girma a duniya a can, kuma da fatan za mu cimma yarjejeniya da su. Idan ba mu cimma yarjejeniyar ba, za mu gano ko wannan maganar tashi gaskiya ne. Wannan ci gaban diflomasiyyar yana samun cikas sakamakon bukatun Iran na cewa dole Amurka ta ɗauke hankalinta kan maganar nukiliyar ƙasar. Ita kuma Amurka ta dage da sai an tattauna batun nukiliyar Iran da kuma sojojinta na yankin, wanda hakan ke ƙara tasiri sosai kan kowanne yunƙurin diflomasiyya da aka shirya yi. Lokacin da CNN ta tambaye shi game da manyan makaman Iran wanda ake tsammanin an sake ginawa bayan yaƙin shekarar da ta gabata da Isra'ila, da kuma wakilan yankin kamar Houthi a Yaman waɗanda suka dinga daƙile duk wani jirgin ruwa da zai wuce a yankin lokacin da ake rikicin. Araghchi ya ce mun mayar da hankali ne kan ƙarfin nukiliyar Iran maimakon wasu batutuwan daban. Ya ce mu yi magana game da abubuwan da za a iya cimmawa kawai domin kada mu rasa cimma yarjejeniya mai adalci da daidaito wanda za ta tabbatar da shirinmu na nukiliya, wanda kuma idan aka so za a iya cimma wannan yarjejeniyar a cikin ɗan gajeren lokaci. Sannan Araghchi ya kara da cewa Tehran za ta sa ran sakin takunkumin Amurka, wanda ya kasance tamkar nauyi a wuyan tattalin arzikin Iran fiye da shekaru 10, sannan da girmamawa ga haƙƙin Iran na ci gaba da bunƙasa nukiliyarta na zaman lafiya. Kuma yaƙi bala'i ne ga kowa, ba wai iya Iran ba. Sannan tushen sojojin Amurka na yankin za su kasance cikakken abin hari ga sojojin Iran idan yaƙi ya ɓarke. Wanda kuma sun ga abin da ya faru a cikin yaƙin kwanaki 12 da ya gabata da Isra'ila. A ɓangare guda kuma, Iran ta kira jakadun EU don nuna rashin amincewarta da saka Revolutionary Guard a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Iran ta ce a ranar Litinin ta kira dukkan jakadun Tarayyar Turai a Jamhuriyar Musulunci don nuna rashin amincewarta da saka ƙungiyar sojojin ƙasar ta Revolutionary Guard a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Matakin ya zo ne yayin da Turkiya ke ƙoƙarin shirya taro tsakanin wakili na musamman na Amurka Steve Witkoff da jami'an Iran, da nufin farfaɗo da tattaunawa don rage barazanar matakin soja na Amurka kan Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Sojojin Amurka sun tura jirgin USS Abraham da wasu jiragen yaƙi masu ɗauke da makamai masu linzami zuwa Gabas ta Tsakiya. Har yanzu ba a san ko shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai yanke shawarar amfani da ƙarfin soja ba, duk da cewa ƙasashen yankin suna shiga diflomasiyya don dakatar da ɓarkewar sabon rikici a Gabas ta Tsakiya. A cewar Donald Trump, yana ƙoƙarin yin martani ne kan kisan jama'a da Iran ta yi, amma ba tare da Amurka ta shiga cikin yaƙi ko kuma rikici mai tsawo da Iran ba. A ɓangare guda kuma, wasu mataimakan Trump suna nuna yiwuwar amfani da raunin Tehran don samun manyan yarjejeniyoyi daga gwamnatin ƙasar, wanda hakan ya sa Trump ya kafa sharuɗan warware matsalar ta hanyar diflomasiyya da Tehran da wasu tsauraran matakai, wanda Tehran ta ce bata yarda da su ba. EU ta amince da saka rundunar IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci, a cewar su saboda rawar da ta taka wajen murƙushe zanga-zangar ƙasa baki ɗaya a watan Junairun da ya gabata, bayan kashe ɗaruruwan mutane da kuma tsare dubban mutane. Sauran ƙasashe, ciki har da Amurka da Canada, sun riga sun ayyana IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci, wanda wannan mataki idan ba a janye shi ba zai zama ƙarin matsin lamba ga tattalin arzikin Iran, musamman yadda rundunar IRGC ke da tasiri mai girma a tattalin arzikin ƙasar. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya shaida wa 'yan jarida cewa an fara kiran jakadun ne tun ranar Lahadi, kuma wannan tsari zai ci gaba har yau Litinin. An kuma duba jerin matakan da za a iya ɗauka, wanda a yanzu haka an tura su zuwa ga hukumomin yanke shawara. A cewarsa, muna ganin a cikin kwanaki masu zuwa za a yanke shawarar matakin da Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauka kan Tarayyar Turai na saka rundunar IRGC a matsayin ƙungiyar ta'addanci. Shugaban Majalisar Dokokin Iran ya ce, Jamhuriyar Musulunci tana ɗaukar sojojin EU a matsayin ƙungiyoyin ta'addanci bisa dokar duniya ta 2019. A halin yanzu duka ɓangarori biyun, duk da barazana da kuma saƙonni masu zafi, amma kowanne na nuna alamar son yin sulhu. Kuma mu fatanmu shine a samu sulhu tsakanin ƙasashe biyun ba tare da rigima ba. Kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.